Ina son yi ɗan tsokaci ne akan dambarwar ƙasarmu da kuma ƙasar Benin, wanda mutane da wasu suke ganin ya kamata a ce an buɗe iyakanmu da Benin, wasu kuma suke ganin bai kamata ba. Mu da muke ganin bai kamata ba da saura, ba kai inda za a buɗe iyakar mu da Nijar ba gaskiya, da Benin ba. Kuma muna da hujjoji, hujjojinmu kuma su ne hujjojin da su shugabannin namu suka dogara da su, wanda mu ma su ne hujjojin namu da muke ganin cewa ba a zo lokacin da ya kamata a buɗe iyakar nan ba. Sanin kowa ne dai cewa sojojin Faransa da aka kora daga Nijar, tun daga lokacin da aka ba su wa'adin cewa aka yi magana da su cewa za su kwashe ina su ina su bar Nijar, suka nemi a bar su fita ta Benin, saboda dama suna da ƙudurin, suna da niyyar idan aka ba su dama suka bi ta Benin ɗin, za su je Benin ɗin su zauna ne, ba wuce za su je ƙasar su ba, dama za su zauna a Benin ɗin ne. So ganin hakan sojojinmu masu albarka, hukumomin CNSP suka ce ina ba za ta yiwu ba, sai dai su yi ta Chadi. Don haka za su bi Doso, daga nan su wuce Maraɗi, daga nan su wuce Tawa, daga Tawa su wuce Zandar ne ina ji, daga Zandar su wuce Difa. Daga nan za su shiga iyakar mu da Chad, za su shiga ƙasar Chad, daga can su wuce. So kuma kowa ya ga haka an kai. Da suka wuce daga nan suka shiga Chadin, daga Chadin sai suka zagayo suka shigo Benin ɗin. Inda dai aka hana su shiga ɗin, ta inda aka hana su hitar, ta nan suka komo ɗin. Tunda dama suna da mugun nufi da mugun ƙuduri a kai. Suka dawo ta can suka zauna. Wanda a shekaran jiya jiya ɗin nan kowa ya ga bidiyo da wani ɗan jarida nasu ne ma na Faransai na Turawa. Ya da kyamara ta sirri ya yi ɗauka bidiyo ba tare da su sun sani ba ma. Sojojin Faransa ga sunan cikin ɗamara ta yaƙi, ta shirin yaƙi a cikin wani gari da ke iyaka da Nijar da aka ce ma Kandi. A cikin kwamfani na sojojin ƙasar Benin. Wanda an yi hira da kuma 'yan garin da yawa sun ba da hujjoji, sun tabbatar da cewa tabbata ba akwai sojoji a cikin ƙasar na Faransa. To amma saboda munafurci irin na shugabannin Afirka su Talon, suka yi tsaye cewa babu sojoji a cikin ƙasar Benin na Faransa. Wanda kuma ga su ta bayyana akwai su a ciki. So mun san me yasa suke ɓoye su ba. Wannan dalilin ya sa muka ce muku mu ba mu yarda a buɗe iyaka ba. Kuma iyakar na ma za a buɗe ta, ai ba su ya kamata su matsu a buɗe iyakar ba. Mu ya kamata a ce mu matsu an buɗe iyaka, tunda mu ne aka rufe matan farko ko. Sannan an yi ne dan mu kar kaya su shigo mana, saboda an ga duk kayan da muke sayowa ake sayowa daga waje wanda za a kawo Nijar daga ta Benin ne suke shigowa. Amma sai aka amfani da wannan damar aka rufe muna iyakoki. To sun ga sun yi wannan bai mun tasiri ba, bai muna wani abin da ya kamata a ce ya yi muna wanda zai gurgunta mu ba. Daga baya suka dawo a ƙarshen ƙungiyar su, haramtaccen ƙungiyar su ta ECOWAS, suka ce sun janye, sun buɗe iyakokinsu. A lokacin mu kuma namu sojoji masu albarka suka ce su kuma ba za su buɗe ta iyaka saboda sun sa abin da kenan, sun san maƙiyanmu da muka kora suna nan iyakar mu da su. Da zarar an buɗe iyakar nan to za su rinka samun wata dama za su rinka shigowa su yi muna illa ko su ƙirƙiro mana wasu sabon ƙungiya ta 'yan ta'adda su kawo mana a wannan yankin, za ta rinka kashe mana mutane a wannan yanki namu. So ganin wannan yasa sojoji suka ce ba za su buɗe wannan iyakokin ba, wanda shekaran jiya kowa ya je shugaban gwamnati Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi bayani akan cewa wannan dalilin yasa ba za a buɗe iyakar mu da Benin ba, saboda wannan sojojin suna nan ba su tafi ba, kuma za su iya amfani da kowace irin damar za ta samu gare su komai kankanta ta su yi mana illa. To amma saboda su 'yan Afirka har yanzu su kullum ƙwaƙwalwarsu matacciya ce. Duk yadda an kai in kai abu wani sai ya fahimce shi ba daidai ba.